Na farko, ma'iya kashi biyu ne: akwai ma'iya khassa, akwai ma'iya amma. Amma dukansu da ma'iya khassa da ma'iya amma, dukansu ba wanda yake da zati, duk babu. Wannan ita ce aqida ta. Mecece ma'iya amma, mecece ma'iya khassa? Ta yi kila mai sauraro da su a ɗan yi bayani a kai, ko kuma shi wanda ya mun tambaya ta yi so. Dubin da Allah ke cewa inna Allaha ma allazina taqaw, inna Allaha ma allazina taqaw, Allah yana tare da masu takawa. Wannan wace irin ma'iyya ce? Wannan ma'iyya ce khassa, ai inna Allaha ma'ahum bi aunihim wa nasrihim ala a'daihim. Allah yana tare da mu'minai, Allah yana tare da masu takawa wajen taimakon su akan abokan gabansu da ba su abubuwan da suke so. Wannan shine, ba kuma bi zatihi ba. Sannan akwai ma'iyya amma, shine inda Allah yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa wa huwa ma'ahu aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. Nan ma'iyya ce amma Allah yana tare da kowane mutumin waɗanda suke ganawa. In ku biyu ne, Allah ne na uku. In ku huɗu ne, Allah ne na biyar ɗinku. In ku na biyar ne, Allah. Ko kun fi haka ko kun kasa haka. Amma ma'iyya wannan a aƙida ta, a fahimta ta, ma'iyya ce wacce take da ilmi kuma ama ce, ba bi zatihi ba. To la Allah ban san shi abokin tattaunawa na ba, ban san wani irin fahimta zai yi wa shi ma'iyyan ba, amma dai ni a wuri na ma'iyya wacce take kasa ko ama, dukansu ba da zatihi ba ne. Wannan shi ne abin da nake kai. Malam ya ji maganar ma'iyya, to wannan shi ne dan ba ƙarin bayani da maka daidai kaɗan. Na'am.
Wato na fahimci maganar malam ƙwarai. Sai dai kawai tambaya ta na kuma na gamsu da cewa ma'iya kashi biyu ce. Akwai ma'iya kasa, akwai ma'iya amma. To amma abin da nake dan neman ƙarin bayani a wurin malam, shin ya zo a Qur'ani ko sunnar Manzon Allah inda aka yi bayanin shin menene wannan ma'iya amma din?
Alhamdulillah. A ƙur'anance ɓaro-ɓaro ni ban karanta a ƙur'ani inda aka yi bayani wannan ma'iyya ama ba, sai dai ɗaya da abun da muka gino a kai cikin references ɗin mu kafin mu fara cewa mun yadda za mu iya kafa hujja da littattafan magabata tafsiri. To shine in ka duba tafsiri magabata, majoratin su sun yi bayanin wannan ma'iyya da khasa da ama, da kuma cewa maganan wannan ma'iyya ta Allah ba bi zatihi ba ne. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum. Har yanzu dama mun ce lalle ne za mu dole ne mu kuma ga maganganun asalafus salih, saboda su ne waɗanda suka riga kowa karɓar wannan littafi alƙur'ani, su ne suka fara jin maganar manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin kowa, su suka fi kowa kuma fahimtarsa, kuma da shaidan annabi din sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da nake so mu fahimta har yanzu, ko abin da nake so in ƙara neman ƙarin bayani wurin malam, shine bayanin da salaf aka samu sun yi game da cewa ilimin Allah shi ne yake tare da mu duk inda muke. Shin sun yi istinadi zuwa ga wani dalili daga Qur'ani? Sun yi istinadi zuwa ga wani dalili da hadisi? Shin menene ya kai su ga kore cewa ba da zati yi ba ne? Sun yi istinadi da wani dalili a Qur'ani? Sun yi istinadi da wani dalili daga hadisi? Ma'ana kenan ɓangarorin kira tsarfain na ƙabiyan nake so malamin bayani, ma'ana inda suka tabbatar da cewa da ilimi ne kawai, da kuma inda suka kore cewa ba da zafi ba ne. To wurin korewa da wurin tabbatar da wancan, ta ina ne su waɗanda za a ba mana kafin a ba mana su, dan na san malam yana da masaniya kansu.
Fahimta ce tasu na Qur'ani mai girma, kuma a nassi na aya da na jawo, domin ayan Allah ya ce wayi alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, sai ce ma yakunu min najwa, sai dai fara da ilimi, ce baka sani ba. To wannan sai suka ce ai ilimi ne, da ya zo aya ma sai ya rufe ta da ilimi, ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Kaga sai rufe ta da ilimi, ya fara da ilimi, ya rufe da me? Da ilimi. Da haka da suka zo sai suka fassara cewa abin da ake nufi da ilimi ne. Amma na fi son da kai idan kana ganin ba da ilimi ba ne, kana ga da zatinsa ne, to kana da damar ka fito da aqidan ka ɓaro-ɓaro don mu ji fahimtar ka. Amma su dai fahimtar su wannan aya ne farkonta da ƙarshenta, ta fara da ilimi, ta rufe da ilimi, sai suka ce to da iliminsa ne. Amma kai kana da wani saɓani haka cewa da zatinsa ne yana zuwa ɗungurungun, idan mutane uku na suna ganawa Allah yana nan da zatinsa, can ma yana nan, can ma yana nan, can ma yana nan, sannan kuma a lokaci guda ka ce kul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne. Ina ganin kana da wannan aqidar kana iya fitowa da fili dan a gane.
Assalamu alaikum. Wato ni iyakan tambaya ta dama shine hanyar da su waɗannan mutanen da malam nan gaba kaɗan na san zai ambata mana su suka bi wurin gano wannan hukunci nasu na cewa ilimin Allah shine Allah yake nufi ke tare da mu. Allah shi dama gaskiya ne kamar yadda malam ya faɗi, bai ce da zatinsa ba. Gaskiya ne kamar yadda ya zo a hadisi din ma, duk inda aka faɗi kamar yadda ya zo a nan Qur'ani din ma, ba inda aka ce da zatinsa. To amma shin akwai inda ya zo a nasi kafin maganganun malamai da suka fassara cewa da ilimin nasa? Shine malam ya ce eh, sun yi istinbatin wannan daga ita wannan aya. Wato farkonta ya fara da ilimin Allah, ƙarshen ta ma haka. Shin duk ayar da farkonta ya fara da wani abu, ƙarshen ta ya kare da wani abu, tsakiyar ma za mu fassara shi da haka, ko yaya suka cire wannan?
Wannan kuma ai ba ka'ida ce mutarra ba. Ai wannan ba ka'ida ce mutarra ba. Dan akwai siyaqul kalam, kuma malaman tafsiri sun yarda da siyaqul kalam. Kai ma ka faɗi haka ai ya toro da kanka. Bismillah. Ba dai zama tsurran ba.
Wato cikin ayoyin sifofi ne kenan kawai.
Ba magana a siyaki shi yake nuna ba. Hatta malaman nahawu ma sun tabbatar da akwai siyaqul na kalam da kuma siyaqul aya. Misali ma yanzu ɗauki cewa suka yi inda da mu jayayya da mutane biyu su yi jayayya, wannan yana ce kaza, wannan yana ce kaza, a lokaci kuma sun saba kan fassarar wata aya, cewa suka yi malamai suka ce a dubi siyaki, siyakin wa ayan ta koro take ƙarfafa. Wannan shine kaidar da take tafiya kai. In siyakin ayan da ta koro, to shine hukuncin yake kai. To wannan tunda ta koro kan ilimi ne, kan magana ilimi yake kai. To amma ta yanzu aya ta yi magana ilimi amma bata koro farkon su siyakin sa ba kan ilimi ba.
Ina ga saboda wannan kadiyar da fito mana fili, kamar da malam ya fassara ayan za mu fi gane wato yadda istinbatin zai fita sosai na malamai wurin cewa siyakin ayan ya gwada lallai haka.
A'a, shine Allah madaukakin sarki ya ce, shin baka sani ba Allah shi ya halicci sammai da kasai, sannan kuma ba waɗansu masu ganawa mutum biyu, ai mutum uku face shine na hudun su, hakan nan mutum huɗu ba za su gana ba face Allah shine na biyar din su, mutum biyar ba za su gana face Allah shine na shidan su.
Na.
Duk inda suka kasance sun fi haka ko sun kasa haka, Allah dai ba su labari da abin da suka ran tashi kiyama, kuma shi ya san dukkan komai. Shi ne kawai ka taƙaice fassarar. Na.
Nan a wannan siyakin da yake nan abin ya gwada ilimi ne. Na. To kamar irin su wanda kamar yake gwada kusancin Allah kuma fa wanda ba mu iya ba kusanci, shi kuma kamar menene fahimtar malam akai?
Kusanci kaman wane iri?
Wato wuraren da Allah yakan ce fa inni qarib da makamantansu haka.
A wannan ma duk abin da malaman tafsiri suka tafi shine abin nan tafiya yana kusa da kai ne da taimakonsa da kuma iliminsa, ya san abin da kake duk inda ka wurga Allah ya san da kai, har ma ya ce ba wata ƙwaya da yake cikin ƙarƙashin kasa face Allah ya riga ya sani.
Na.
Wannan shine a take amma kar ka dan ji wani abu kai a ganin ka.
Na.
A'a, na fi son maka tambaya kamar da kake mu da maganan ma'iyyan nan da maganan kurba ɗin nan, duk har yanzu kai ka ki fitowa fili ka nuna mun aqidar ko fahimtar da kai. Shin kana ganin ma'iyyan nan dungurungun da zatin sa ne? In kuma kusanci ne, kana nufin da ya zo ne su muna sallah a nan, a ce inna Allah qaribun minal muhsin ko qaribun minal mu'minin, a ce yana kusa da mu ne da zatin sa. Na fi son ka fito dan ka gani ba na koyi aqida ta. Frankly speaking, na ga ma ga aqida ta, in kana da wurin suka soki, in kana da wani abu faɗa, to ba na son kai ma ka ɓoye mu wani abu, ka ce ni a wurina Allah yana tare da mu ne da zatin sa dungurungun, ko kuma in aka ce yana kusa, to yana kusa mu da mu ne da zatin sa. Ka ga saboda haka ka fito fili ka ga mu dan gane cewa ga aqidar kuma na irin tambayar da zan maka. Ka fahimce ni?
A na fahimci malam.
Jayi.
Wato malam abin da yake so idan mun yi maganar kadiyar mu iya da kurba ba kawai mu wuce haka ba.
Eh, kai ma ka faɗi. Yawwa, kai ma ka yawwa.
Yadda malam ya bayanin sa ne kuma sai in yi nawa bayani.
Eh.
To abin da ya sa malam ya ga haka ban tsaya kaga wancan wanda muka wuce na fahimci dama rashin fahimtar shakliyi ne abun ba wai jauhari ba ne. To amma ita wannan qadiyar na ga da ma'iya Da qurba, kamar yadda shi ma malam ya faɗi, wato kusan wasu abu ne kusan suna tare. Masha Allah, shi yasa nake so in gama jin fahimtar malam akai kafin in kawo nawa.
Wannan ita ce fahimta ta taka nake so in ji.
Eh, ai dole sai na yi tambaya tukun na ji na malam.
A yanzu naka nake so.
Eh, tunda ba mu gama ba, in mun gama ni na yi alƙawarin zan faɗi tawa.
A da ya kamata to ya kamata ka faɗi taka mana.
Zan faɗi tawa. A in mun gama na kurba ai suna tare da ma'iya.
Tunda ni ka ji nawa. A'a, ai kurba ni kan na gaya maka iyakan fahimta na yana kusa da muminai ne da taimakon su da kuma ba su nasara da sanin halin da suke ciki.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To akwai wata aya da take ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ina so malam ya mun bayanin yanda su kaman masu rubuce-rubuce suka yi istinbadi ita kuma wannan ayan na cewa abin ilimi ne. Cewa muna kusa da shi amma ba kwa ganin mu.
A wannan kusa a shine dan baka amsa ai.
A tambaya ce.
In na baka amsa ba kar ka manta bashi da nake bin ka.
A dole dole zan biya.
A wannan ka duba tafsiri na Ibn Kasir da kuma tafsiri na Imam Shawkani, duk suna nuna cewa Allah ya fi kusa da waɗanda suke kewaye da mamaci a halin da suke yake ciki. Allah ya fi su sanin halin da shi wannan mamaci yake ciki. Su illa iyaka suna ganin zahiri ne, zai rayu ba zai rayu ba, ba su sani ba, amma Allah ya fi su kusa da wannan mamaci wajen sanin ne halin da ke ciki. Wannan shine tafsiri na da na karanta.
Kenan ma'anan walakin la tubsiruna.
Eh, can ba kwa gani a ganin halin da ke ciki. Ai ma akwai hadisi ma da manzo Allah ya ce idan lokacin da mala'ika aka saka mutum a kabari ko kuma lokacin da a cire ransa, akwai azaban da ake masa, amma da mutum da aljan ba sa gani. Da haka rashin gani da rashin ji wannan ba abu ne ba ko ba.
Na'am.
Yawwa, da rashin gani rashin ji ba ma ji ba ma gani, illa iyaka kawai mu dai muna amfani da zahiri, muna cewa sannu sannu, kuma kusancin sanin halin da ke cikin ba mu sani ba. Ko ka sani?
Na'am.
Ka san zai rayu?
A wato a in ban yi kuskure ba kafin faɗi nawa aƙidan ko nawa ra'ayin akan wannan matsala, in ban yi kuskure ba da na fahimci malam wurin fassarar wannan ayan, tafsirin ta kamar ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna al'azab, haka ne?
Sai a'a, ba wai azab kawai ba, wannan amun ne, halin ma da ke cikin ya iya zama haka. Ai ba za ka da aya akan ma'ana ɗaya ba. A'a, ilimin halin da ke ciki din ma bayan azab din ba mu sani ba. Wannan haka ne. Ni ba na so ka kayyade ta a yawwa akan ma'ana ɗaya.
Ni da a yadda eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan ni ban kayyade ba, wanda kai kayyade yawwa abin da ke
A dama wai dogaro da hujjan da malai ba na su Ibn Kathir da Na na a ni a ra'ayina wurin ma'iyar Allah da kusancin Allah, ina fata Allah ya sa in zama yana kan daidai.
eh, to wannan shi din ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da ya zama mun kuskure, ina fata duk wanda bai gyara mun wallahi ya zalunce ni. Dan wallahi ba na so mutum shiga wuta.
A mu ma ba ma son ka shiga wuta. A mu ma ba ma son, a mu ma ba ma son, ba ma son, ba ma son. Na fi son mu zauna aljanna da ni da kai haka.
Wato aƙidata wanda ni a ganina ita ce kuma aƙida ta kwanciyar hankali ta zaman lafiya shine akwai bayanin da wasu daga cikin waɗanda suke ganin su malaman tauhidi ne suke yi kan wasu daga cikin ayoyin Allah na sifofi. Sukan kusa ciki su juya kalma har su canza mata ma'anar da ba za ta iya ma ɗauka a ba. Me yasa? Wai dai neman sai sun nema wa Allah daidai yadda Allah yake nufi don mutane su gani. To hakika ne ba na tare da waɗannan mutane. Sannan har yanzu a cikin malaman tauhidi akwai mutanen da suke ɗaukan kalma su mai da fassaranta kamar na ɗan adam, sannan su danganta wa Allah, wato su mai da Allah jiki ma'ana. Su ma waɗannan mutane hakika ba na tare da su. Na farko ina nufin sunansu al-mu'attila, na ƙarshe na biyu ina nufin sunansu al-mushabbiha. To ni ina tsaka bainal batilaini ne, ina tsakanin ai al-mujassima su ne al-mushabbiha, al-mujassima su ne al-mushabbiha, su kuma waɗancan na farko su ne al-mu'attila. Wato ni ina tsakanin waɗannan ƙarairayi guda biyu, ba na ga ɗayan la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Wato ina bainal batilai shine duk abin da Allah ya faɗi ya danganta wa kansa, da ya kamata hankali ya ce yadda ya sani na mutane haka yake na Allah, sai Allah maza ya hana shi ya ce laisa kamithlihi shay. Amma dole ka yadda wa Allah da sifofinsa, ba sai ka san hakikanin su ba. Wa huwa samiul basir.
Inda Allah bai ce da zatinsa ba, in kama bakina in yi shiru. Inda Allah bai ce da iliminsa ba, in kama bakina in yi shiru. Ni wannan shine aqida.
Yawwa, ka very good. Na ji daɗi. Kenan yanzu idan na fahimci malam, kun gane? Idan na fahimci malam, kenan yanzu duk wani wanda ya zo ya ce Allah yana tare da mu da zatinsa, ya yi shishigi kenan.
Lalle ya faɗi abin da Allah bai faɗa ba.
Wannan shi ne na ga ku mu je gaba, wannan magana ta kare.
Kenan yanzu qadiyan
Akwai mun ce ba wani wanda zai magana sai mun ga dama mu bashi, kuma ba wanda ba shi dama sai a ƙarshe. In muka fara bai kowa ya ruɗa mana wurin nan, kowa yana da abin cewa. Akwai magana kan bidiyoyi da kuma sanin gaibi. Ban san kan sanin gaibu abin da zaka ce ba ko kan bidiyoyi, saboda dare yana yi.
A tambaya ta game da bidiyoyi, shin a ganin malam, tunda muke bidiyoyi a addini, shin me malam yake gani menene bid'a a addini?
Wato kai kullum dai zai ko ji wani ba kai ba ka fara bayani.
Ai dama ni ne tambayoyi ne malam.
To, da farko tarihi na bidi'a akwai maganganun malamai da yawa akai. Malaman hadisi, malaman fiqhu, malaman usulu, da yawa akwai ta'arifofi na bid'a. Amma dai in aka gajarta aka takaita dukkan su, in ka tara su ga baki ɗaya, sai ka ga ikhtilafu na wajen abin da suke faɗa, ikhtilafu ne wanda yake ko tanawwu ko kuma shakali, wato saɓani ne na kalmomi, amma ka ɗauki ɗungurgudun ma'anarsu suna tafi akan cewa bid'a shine wani abun da aka fare shi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da niyyar cewa addini ne kuma za a samu lada a kai, amma Allah bai umarni ba, manzo Allah bai umarni ba, da wannan shine suka ce bid'a. Wato da Allah ku dan saurara cewa abin da aka kirkiro cikin addini bayan manzon Allah, Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba, suka ce wannan shine bid'a. Wannan shine gwargwadon abin da na karanta a littafin magabata. Idan mutum yana son bayanin wannan ta'arifi nawa, zai iya duba al-i'tisamu na Imam Shafi'i, ina jin ya kawo wannan, kuma dan malikiya ne, zai ga irin waɗannan abubuwa. An gane? Ga wani littafi da ake ce masa Bid'ul Masaki, ina jin shi ma ya kawo wannan. Saboda haka dai ba abin mamaki ba ne za ka iya samu a wani littafi kuma ka samu sabanin ta'arifi irin wannan. Amma duk ka bi gaba ɗaya suna nuna cewa bid'a ne shine wani abin da aka samo ne cikin addini wanda manzon Allah bai yi ba, bai ce ayi ba, aka kuma ce addini ne, da suka ce shine bid'a. Dukkan su in kuma suka kawo wannan tarihi, yawancin suka kawo wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. To wanda ya faru wani abu ko ya kirkira cikin wani addini an mayar masa ba karɓa ba. To kusan tarifin nasu duk suka dogara da wannan hadisi. Wannan shine gwargwadon fahimta na akan tarihi ne ta bid'a. Za ku bata mana ƙasar ɗin mu. Allah ku zauna.
Salamu alaikum.
A zauna.
Idan ban fata ji ba dai har yanzu kamar yadda na fahimta maganar malam shine ya ce ma'anar bid'a shi duk abin da aka kirkire shi bayan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam da niyyar samun lada. To abin da aka kirkira bayan annabi Muhammad ba da niyyar samun lada ba fa?
A wannan ba bid'a ba ne. Duk abin da aka kirkira bayan manzon Allah ba a ce masa addini ba, to wannan ba za a ce masa bid'a ba. Misali yanzu waɗannan fankoki, waɗannan fitilu, wannan makirwan, manzon Allah bai yi amfani da su ba, kuma ba mu ce waɗannan amfani da su samun lada ba ne. Don yanzu ka ce samun lada ne, to tambayar da zai taso, wanda ya sallah a masallacin da bai da fanka, bai da fitila, menene bambancin ladansa da wanda ya tsakanin wanda ya yi da wannan? Kaga ba kai saka faɗa ba, ya nuna waɗannan ba addini ba ne. To rashin kasancewar su addini ba za su zama bid'a ba. Yana cikin ƙarƙashin antum a'lamu bi umuri duniyakum. Ba zai wuce kila ne in saka shi a cikin nan ba, kamar yadda ina ganin waɗansu malamai ma kuma sukan saka shi a nan, amma ban san ko kila kai kana ganin cewa shi
Kamar gina asibitoci fa, kamar wani bawan Allah kai ba da kuɗi ya gina asibiti, marasa lafiya kyauta su rinka zuwa, ana asibiti musamman da ya gina.
Eh to, gina asibiti wani abu ne na aikin lada Ba a ce ainihin wato ya kirkiro wani abu ne addini sabo wanda ya ce zai samu lada ba. Wannan aiki ne na jin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya umarni da a taimaka ma wanda ba su da shi, yayi umarni da duk wata hanta mai jini a jiki a taimaka mata. To haka nan maganar wanda ya gina asibiti ba ya kirkiro wani abu ne addini ba, balle ce ko ya zo da wani abu a bid'a. A abu ne wanda aikin alheri, aikin alheri kuma yana nan, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wannan yana bai fita cikin ƙarƙashin wannan aya ba, wa sabiqu ila alkhairat bai fita cikin wannan ba. Aikin alheri ko wani iri za a yi, amma inda zai ce wannan gini din irin yadda ya yi shi ɗin nan addini ne, yanayin shakalin gini din kowa ya zo sai ya yi irinsa, sai mu ce maka ina ka ga wannan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu tambaye shi. Wannan shine a taƙaice dan bayanin da
Wato kenan yanzu zai iya yiwuwa kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya an yi irin haka, mutum ya yi wuri musamman na marasa lafiya su rinka zuwa wurin shi yana yi saboda samu lada.
A'a, A'a, aikin shi alheri na maganan ko gina masallatai ko gina wasu wurare ba abu ne wanda shi kai kayyade, don asalin yinsa ba shi da wani abu ne cikin addini ba. Yanzu misali ɗauki, in muka ce za mu shigo da wani abu cikin addini wadda kuma yake nuna bid'a ne, yanzu kaga in aka yi wani mutuwa zai ce zai tara mutane bayan kwana 3 ko bayan kwana 4 a zo a yi addu'a ya ci da su fi sabilillah. To kaga ci da su fi sabilillah ɗin nan abu ne mai kyau, amma kayyade kwanakin nan da ya ce a zo a yi, kaga ana buƙatar shin yin hakan din shi ma addini ne. To kaga yanzu in wanda ya gina masallaci don a ci da a samu magani a bai marasa lafiya a asibiti, to ai manzo Allah magani shi ma yayi magani ya ba da magani, wannan babu kokonto akan wannan. Sannan kuma taimaka ma wanda ya shiga halin kaka na kare, kamar da manzo Allah ce wanda ya tunkuɗe wani damuwa ga wani mumini ran tashin kiyama, Allah shi ma zai tunkuɗe masa wannan damuwa ranar tashin kiyama. Saboda haka nan rashin lafiya damuwa ne, in dan kai wannan ba wani wanda ya ce ko kai bidiya ko kai wani abu. Na'am.
Kamar mutumin da zai kafa matsaba'a ta musulunci ya rinka kafa littattafai yana rabawa sadaka, shi ya biya don neman lada.
Bari dan baka wata ka'ida da muke tafiya a kai dan ka huta. Dan in kana tambayan juz'iyat ɗin nan za ka bata ma kanka lokaci, ka wahalar da kanka lokaci. Ka'idan ita ce da malamai magabata wadda suke tafiya kan sunan manzo Allah suke tafiya kai shine duk wani abun da aka kirkiro shi, abun nan ba a ce masa hututunsa addini ba ne, to abin da da a lura shin ya shafi alheri, ya shafi sadaka, ya shafi kyauta, ya shafi jin kai. In ya shafi waɗannan abubuwa, ƙofa ne a buɗe. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wannan hadisi ka duba yana cikin Sahih Muslim. Menene sabab ɗinsa? Menene sababin wannan hadisi? Waɗansu ne suka zo suka nemi taimako wajen manzo Allah sallallahu alaihi, Imam Nawawi ya kawo, ka duba sharhi na Nawawi. Suka zo suka nemi taimako, manzo Allah ya tashi yayi huɗu baye huɗu baye, ya faɗaitar wajen ba da sadaka. Sai sahabbai suka zauna suka yi jungun ba wanda ya taimaka. Can sai wani sahabi ya yi sai miƙe sai shiga cikin gidansa, sai ya zo da babban kwando na sadaka yana ajiyewa. Sahabbai suna ganin haka sai suka dinga tashi suna kawowa suna kawowa suna kawowa, suka zo aka tara. Da manzo Allah ya ga sai ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha. Kaga wanda ya sunnata sunna, wannan abun da sahabin nan yayi wani sabon abu ne ya kawo addini, sadaka ne. Sadaka ko dama musulunci ya abin. Sai manzo Allah ya ƙarfafa masa ya ce duk wanda ya sunnanta wata sunna yana da ladanta, yana da ladan wanda a ce sa fanka a masallaci, a ɗauki tafiya aikin haji, manzo Allah bai tafiya jirgin sama ba, amma shiga jirgin sama zaka lokacin mutane bid'a ne. Manzo Allah bai tafi a mota ba, zaka lokacin shiga mota bid'a ne. Saboda me? Don ake me makasudin ka je kai aikin haji ko ta wani hanya, ba a lura da hanyar da ka je ba, da kafa ne akan abun hawa. Don haka bidi, amma da wani zai ce ba a zuwa aikin haji sai ta hanyar mota, ai sai ta mota ko ta jirgin sama, in kai ta wata hanya ba daidai ba ne, zai iya faɗan ga gwargwadon ladan ma da zaka samu in ka tafi a mota ko a tafi a jirgi. Sai mu ce maka ina ka samu wannan, ko a hadisi ko a abin nan. To na wannan ka'ida ne kawai, abin da yake asalinsa ba addini ba ne, to ahli suna ba su ɗaukar cewa bidiya irin su mota su ne wannan bai wuce al'amari na ci gaban duniya ba, abin da suke tafiya kenan. Wannan shi kenan.
Wato kenan in ban yi kuskure ba yadda na fahimci bayanin malam na yanzu, kenan abu ko da ya zo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya yiwuwa a shari'a in an sama masa dalili mai kyau sai ya zama kuma karɓaɓɓe.
Sosai kuwa, sosai ne yana da dalili. Ai dama dalili ita ce shari'a ne tabbas.
Kuma bai zama bidiya ba.
Bai zama bidiya ba, ya samu dalili kuma ya zama bidiya, ai ba zai yi ba, ai musulunci ne.
Lallai gaskiya ne.
Na ji daɗin wannan magana.
To amma kuna ka ɗan wani misali? A la la la. Tun da ka mun tambayoyi, ni ma zan maka tambaya. Yawa, tambayar da zan maka, a aƙida ko kai irin aƙidarka ko fahimtarka, za ka iya kawo mana waɗansu misalayya bayan waɗannan da ka ambata, waɗanda ga sunan suna da dalili a shari'a, wanda kuma za su iya zama aikin alheri, ba za su iya zama bid'a ba, ko da ka iya ɗan kawo mana?
Eh, to ko da yake malam ya ce kar mu magana akan juz'iyat, amma yanzu in yi?
A yi ai yi ka bani misali.
Wato wannan tarihi da malam ya na bid'a gaskiya ne, kamar yadda ya faɗi, shine tarihi na Ahlus Sunna wal Jama'a na bid'a. Yayi daidai da tarifin da Sheikh al-Islam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo cikin Fathul Bari. Yayi daidai da abin da shi ma Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Fatawi din shi. Yayi daidai da abin da a wannan Abubakar Ibn al-Arabi na Malikiya ya kawo a cikin Tuhfatul Ahwazi. Yayi daidai da abin da ya zo a su Ma'alimus Sunan da abubuwa da yawa irin haka. Ma'ana duk abu da ta yi dilala a kansa, ko da a kan hai'ar yadda ya kasance irinsa exactly bai faru a zamanin manzon Allah Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan abu ana iya karɓansa a addini. Ga misali, kamar yadda malam ya ce lalle ne in kawo misali. Misali, bayan manzo Allah, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da rai, cikin Ramadana sahabbai ba sa taruwa su jam'in sallar tarawihi musamman har a tara su akan wasu limamai na musamman tun farkon Ramadana har wata ya kare. Haka zamanin Sayyidina Abubakar, ko da yake an samu wani ɗan saɓani cewa shin ƙarshen zamanin Sayyidina Abubakar an samu haka dab da zai rasu kafin Umar ya hau, ko tabbas sai da Umar ya hau. Amma magana mafi ƙarfi shine sai da Sayyidina Umar sallallahu alaihi ya da babu shi. Wannan shine tarihi da mana, amma cewa shi Umar kenan ba da shi ake wannan sallar ba, ya zaɓi cewa ya je a gida shi kadai. Ina ga wannan ya misaltu.
Ya misaltu. Amma sai dai ɗan ta'aliki da zan yi a nan shine cewa da kai sahabbai ba su jam'i na tarawih. Dan ƙarin bayani da zan yi, shine ai manzo Allah ya yi da su a dare ɗaya, dare biyu, dare uku, na huɗu yake fitowa. Ya kuma faɗi uzurinsa, ya ce ina jin tsoro don kada a faranta ta ne. Kenan abin da yake jin tsoro farantawa, kenan ai ta tabbata. Sai sa Umar da ke shi mulham ne, masani ne na abubuwa, ilhama. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Abubakar ya zo ya zama khalifa, ya rasu, sai ya zo ya samu mutane sun yi daidai a cikin masallaci suna tarawihi, wannan yana yin nasu, wannan nasu, wani bai jin karatun wani. Yace da mana na tara su akan mai karatu guda. Wato abun nan da manzon Allah ya bari sai Umar ya dawo da shi, saboda Umar ya fahimci cewa illan da ya hana manzon Allah ya istimrari ya ci gaba akan wannan sallah shine jin tsoron kada a faranta. To lokacin Qur'ani ya riga ya cika, manzon Allah har ya rasu, ba daɗi ba ƙari, ya riga ya gama cip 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 cip, bai buƙatar komai. Da haka Umar ya ce to in ya tara su suka koma suna irin na zamanin manzon Allah ɗin nan, ba kuma da aka yi tara su abun ya ci gaba. Kenan ya nuna kaga sallar tarawih wannan yana da asali, manzon Allah ya yi, sahabbai sun yi, kuma abin da manzon Allah ya yi ba za a ce masa bid'a ba. Dalili kenan ma da shi kansa Ibn Hajar al-Asqalani da Ibn Taymiyyah da sauran malamai suka fassara wannan kalma ta Umar da ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, suka fassara cewa bid'a ce lugawiyya. Don me? Abinda manzon Allah yayi ba a ce masa bid'a. Shi kansa bayan sahabi din ma ai manzon Allah ya ce ai koyi da su, da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Ya ce manzon Allah ce ku koyi da sunna na, in babu tawa ku koyi da sahabbai. To shi kansa Umar ya ce khulafa'ir rashidin, abin da yayi mutlakan wannan ba za a ce masa bid'a ba. To wannan taliki da yake son ne.
Na'am, wato kenan zai zama shi wannan ya fita daga babin bidiyoyi.
Ai ba a to kai ma ka faɗa, kai ma kace bid'a ce lugawiyya, luga kuma ba na ake ɗaukar shari'a ba. Kai ma ka faɗa ai.
To yanzu kamar ga misali, dai misali nake nema. Wato kamar tara hadisan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su Ibn Shihab Az-Zuhri suka yi da izinin su Umar ibn Abdulaziz, kamar wannan muna iya kiran shi bid'a?
A wannan ba za mu ce masa bid'a. Gwargwadon abin da na karanta a littattafan magabata. Me zai sa ba za a ce masa bid'a ba? A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an samu ɗaiɗaiku wanda sun rubuta hadisin, sun tara, sun ajiye. Akwai lokacin da manzon Allah yake huɗuba, sai wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, ina son A rubuta mini abin da kake faɗa. Sai manzo Allah ya ce ku rubuta masa, aka rubuta masa. Wannan malaman sunna suka kafa dalili. Sannan kuma akwai lokacin da Amr ibn al-As ya ce wa manzon Allah, abubuwan da kake faɗa ina rubutawa. Sai Quraysh suka ce min, kai, manzon Allah matsayinsa na ɗan adam yana magana da fushi, yana magana da yarda, duk abin da ya fito a bakinsa kana rubutawa? Suka hana ne. Sai manzon Allah ya ce masa, ci gaba da rubutawa, ba abin da yake fitowa a bakin nan sai gaskiya. Kaga da wannan malaman hadisi suka ce akwai sabai da dama sun rubuta hadisai daidai ko sun ajiye. Da haka nan abin da Umar Abdulaziz Aziz ya zo yi ba sabo ba ne, illa iyaka kawai an yi ƙoƙari ne an daɗa tattarowa, aka zo aka tara su maimakon suna wajen individual. Da haka wannan ba za ce masa bid'a ba.
Na'am, wato kamar zamanin annabi an tara su wuri ɗaya?
A'a, na ce maka juz'iyya an rubuta, akwai ɗaiɗaiku sun rubuta sun ajiye don kada bata musu. In kana son wannan ka duba a sunna wa makanatu hafi shi fi tashari na su bai ya kawo wannan, ya kawo wannan. Da haka ya ce tara hadisi ba bid'a ba. Na bismillah.
Masha Allah. To ina ganin yanzu kusan a taƙaice har yanzu a matsalar bidi'a na fahimci cewa abin da ban fahimta ba dama shakli ne ba jauhari ba ne. Wato mun yi daidai da malam wurin tarifin bidi'a.
Sai na uku, sanin gaibu.
Sai na uku, wato sanin gaibu. Shin gaibu ɗaya ne ko gaibu kashi-kashi ne?
To, ni a fahimta ta, idan aka ce gaibu ke abin da yake faki, abin da ya ɓuya, abin da za a yi gobe, abin da za a yi jibi, inda mutum zai mutu, abin da zai same shi, wannan gaibu ne, kuma ba wanda ya san shi. Wani shi ne fahimtar ta.
Shi kaɗai ne gaibu kenan, ba maganan kashi-kashi?
A'a, idan akwai kakkasuwan akwai buƙata ai ka kare ni, ba wai na ce ba na san duka ba. A'a, akwai kakkasu. A'a, ai wannan na ga maka yar fahimta na ne, na ce duk abin da ya ɓuya, abin da za a yi gobe ko za a yi jibi ko abin da zai faru, zai samu mutum ko na alheri ko na sharri ko lokacin da ruwa zai sauka ko abin da ke cikin mahaifa, duk wannan ga sunan dai gaibu ne, ba wanda ya san sai Allah. In wannan ne aka kakkasa su ta yi su ne, in kuma akwai suka kashe bayan wannan ta yi kila kai ka fito da su ne, wannan shine zalika. Na'am.
Wato ni kamar da malam ya buƙaci kada ranka masa kwana.
Wallahi duk abin da aka faɗa na baka dama ka faɗa, anta hurrun.
To tunda malam ya ce kada masa kwana, aƙida na akan ra'ayin gaibu har yanzu shi ma ba zan bai masa ba kamar ta baya.
Eh.
Wato ni ina da ra'ayin ko aƙidar, in kuskure ne dan Allah gyara mu.
A ka je mana.
Wato ina da ra'ayi ko aƙidar cewa gaibu ba kashi ɗaya ba ne. Akwai gaibu da zai keɓanta da Allah shi kaɗai, akwai kuma gaibun da Allah zai iya sanar da wani daga cikin bayinsa. In wannan fahimta ta ba daidai ba, ina so a gyara mu.
Eh, to nan dan abin da zan ce, dan bayani da zaka yi mana irin nau'i na gaibu nan da wanda Allah yake banta da shi da kuma wanda zai sanar da wani. In ni ma ina da wannan fa'ida zai ce maka eh haka ne, muna da saɓani, ce maka ina da saɓani.
Na, a ga misali kamar a cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir ya kawo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sun kai kusan 200, wanda ya bayyana ingancinsu cewa annabi sallallahu babin musamman ya yi shi ne akan cikin abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labari da shi, ya ce na gaibu, mana wanda ba su zo ba za su zo nan gaba ne. Annabi ya ce da sannu zamani zai zo, sayati ala nasu zaman kaza kaza kaza, sayati ala nasu zaman kaza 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 kaza, sayati ala nasu zaman kaza kaza, irin waɗannan hadisan wanda annabi ya ba da labari kuma suka tabbata suka yi daidai. To shin irin wannan muna iya kiransa wani irin gaibu, wani nau'in gaibu da Allah ya sanar da annabinsa, ko ba za mu iya kiran shi ba?
To a nan amsan da dan baka shine amsan da kusan malaman suna suke tafiya a kai, shine cewa shi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba gaibu ba ne.
Na. Na.
Amma kamar ni da ban sani ba, kafin a gaya mini zan iya cewa gaibu ne, amma ni ma in an gaya mini ya fita gaibu. Shi manzo Allah abubuwan da ya faɗa wanda su faru a ƙarshen tashin kiyama ya yi kusa, irin mata da su zo ga sutura amma tsirara suke tafiya, ga yawan mata da za a yi, ga yawan zina, ga yawan kisan kai, ga sunan dai da manzo Allah ya ba da labari lokacin da ba su faru ba, cewa Allah ne ya sanar da shi.
Na.
Domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Manzo Allah bai faɗan wani abu sai an masa wahayi. Zaka Allah ne ya masa wahayi ya sanar da shi. A irin wannan ba za a ce manzo Allah gaibu ba. Kwatankwacin sa yanzu a gidana na ce maka je gidana akwai kuɗi a wuri kaza a loko kaza, ka je ka ɗauka. Kai ba gaibu ba ne, na sanar da kai. Amma kafin na sanar da kai in ka sani, wannan shine ake ce masa gaibu. Dubi wannan aya da take da inda Allah yake cewa, idan na bata ina jin an ta Hafiz ba zai kawo ba, inda Allah yake cewa wa min ahli madinati munafiqun maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ya ce manzo Allah a cikin mutanen Madina akwai tatattun munafukai wanda suka kware, maradu suka kware akan munafurci, amma kai baka san su ba, ni na san su, ji Allah. Kaga ai daga baya manzo Allah ai yayi bayanin munafukai har ya ga ya Huzaifa, ya Huzaifa Yaman, wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. Har ma ya ta kasance Umar ya kira shi ce ka gaya mu munafukan nan da manzon Allah ya gaya maka, ce ban kasance zan bayyana sirrin manzon Allah ba. Har ya kasance Umar sai yana wani dabara, in an kira shi janaza ba zai gaggawan zuwa ba, sai tsaya ya ga shin zai je, in ya ki zuwa ya san munafiki ne matuƙar lafiyarsa. Kenan ya nuna ashe manzon Allah da bai san su ba lokacin da aka ce masa la ta'lamu nahnu na'lamu, amma da aka sanar da shi daga baya kaga ya sani, kaga shi ba gaibu ne a wurinsa ba. Saboda hakan nan aqidar da nake tafiya kai, duk abin da manzon Allah ya ba da labari zuwa tashin kiyama an sanar da shi ne, an masa wahayi ne, ba gaibu ba ne. Wannan shine aqidata. Ko kuma kai kana ganin cewa kafin a sanar da shi ya sani?
Ga ta malam ya mana bayani masu daɗi wallahi. Kafin in yi taliki a kai, ina so jama'a nan su zama shaidu cewa malam ya bani kuɗi a cikin gida.
Eh, a ina suke? A ina suke? A ina suke? Eh, amma ina suke? Ba ka cika sharadi ba. Eh, ba ka cika sharadi ba. Ina suke?
To malam ya ce sai an tashi sai kowa ya wace. Wato ni in ban yi kuskuren fahimtar malam ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya sanin dama mun ce gaibu boyayyen abu. Al baya iya sanin gaibu da kansa, wane shi? Saboda shi ma halittarsa aka yi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah yana iya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaibu. Shin zai yi mu ce akwai gaibun da Allah ya sanar wa annabinsa?
A'a, ba ni son mu maimaita abu guda. Ni cewa nake yi in dai an sanar da shi ba fa gaibu ba ne. Amma in kafin a sanar da shi gaibu ne. Wani abu ne ke tafiya kenan. Kafin a sanar da shi gaibu ne, amma in an sanar da shi bai zama gaibu ba.
To yanzu ga misali, tunda wato abin da ya buya wa mutum shine kamar yadda malam ya gaya mana shine gaibu. To yanzu kamar sauran sahabbai da su Sayyidina Umar wanda ba gaya mana su wane ne munafikan Madina ba, a wurin za mu iya kiran wannan abin gaibu?
A duk abin da ba sani ba gaibu ne wannan, babu cewa gaibu ne mu a wurin mu gaibu ne.
To mu lura da harshen mu za mu iya cewa annabi akwai gaibun da ya sani ya sanar da Huzaifa, mu ba mu san shi ba.
A'a, to kuma ai da in kai ka kawo warware abin da muka faɗa cewa in an sanar da shi ai ba gaibu ba ne, mu ne da ba a sanar da mu ba yake gaibu.
Na gane dai, na gane magana, na fahimci magana malam.
Yawwa.
Wato ma'ana yanzu mu da harshen mu lura da cewa mu ne in mun ce abin da annabi ya sanar da Huzaifa gaibu ne, mu ba mu san shi ba, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya sanar da shi, amma mu da ya umarni ya mana ba kuma ba mu san shi ba. Za mu iya ce mu lura da cewa gaibu a wurin mu ne shi abun, za mu iya ce gaibu ne?
In kafin mu sani, in ba sanar da mu ba gaibu ne, amma an sanar da mu mu ma ba gaibu ba ne. Kamar yadda shi ma manzo Allah lokacin da aka sanar da shi ba gaibu ba ne. A kamar mu yanzu a wurin mu munafukai da ba mu sani ba za mu ce gaibu ne, amma wajen Huzaifa ba gaibu ba ne, wajen manzon Allah ba gaibu ba ne. Allah ya sanar da manzon Allah, manzon Allah ya sanar da Huzaifa, amma yanzu mu da ba za mu iya irga su ba da wane da wane, sai mu ce gaibu ne, abu ne wanda ya buya ba mu sani ba, mu ce wallahu alam.
A wannan ma dai kusan matsalar na ji daɗin bayanin malam kai, saboda na gane rashin fahimtar mu wato shakli ne har yanzu ba jauhari ba ne. A matsala ta ƙarshe wato shine tawassuli.
Tawassul.
Shin tambaya ta shine, shin menene tawassuli kuma menene nau'o'insa?
Da farko tawassuli kamar yadda shi Ibn Kathir ya kawo ta'arifinsa, ya ce tawassuli da farko shine qurba, bayan qurba kuma shine wani abun da mutum zai yi Ya sadar da shi zuwa ga abin da yake nufi. Duk abin da za ka yi ya sadar da kai zuwa ga abin da kake nufi kake so, ana kiransa tawassuli, kuma ma'anarsa alluga alqurba, kusaci. Wannan shine ma'anarsa. Sai kuma tambaya da kai rarrabuwan tawassuli. To in ka wajen rarrabuwan tawassuli ne da muka bayani na gwargwadon aqida na Ahlus sunna. Yawwa, tawassuli ya kasu zuwa kashi biyu. Akwai mashru'un, akwai mamnu'un. Wato bi ma'ana akwai mashru'un, akwai Muharram. Shi kansa mashru'un da ya kasu zuwa kashi uku. Sai dai in bayani ko wanne ɗaya ba ɗayan ka ba ne lokaci. Na farko shi wanda yake halal ɗin, shi zan fara bayaninsa. Bangare na farko wanda yake halal shi kansa ya kasu kashi uku, wanda Qur'ani da hadisi duk ya tabbatar da su, don haka suka ce wannan ya halatta. Mutum ya yi tawassuli bi a'malihi, da aikin kansa saliha, kamar yadda waɗannan mutane suka fita yawo, hadiri ya taso, suka zo suka fake a kogon dutse. Allah da ikonsa da iska ta zo ta turo wani katon dutse ya zo ya toshe bakin ƙofar ramin da suka fake, ba za su iya fita ba, ba za su iya ɗauke shi ba. Suka ce to yanzu ba abun da za mu yi sai kowa ya tawassuli, wato bi ma'ana ya roƙi Allah da ayyukansa masu kyau. Ɗaya tawassuli da bin iyaye, ya ce yana da iyaye guda biyu, yakan je ya kiyo, in ya yi kiyo yakan zo musu da madara, in ya dawo daga wajen kiyo bai bai ma 'ya'yansa, bai bai ma bayansa, ya bai ma uwarsa da ubansa sun sha tukunna, tare ce ma 'ya'yansa suna kukan yunwa amma ba zai ba su ba sai ya ba su. Ya ce wata rana ya yi dogon tafiya, ya zo ya tarar da iyayensa sun ji ya sun gaji sun yi bacci. Da ya zo ya tsaya da abun madaran nan a gefe har suka yi baccin su suka tashi, ya ɗauka ya ba su kasha. Na ce ya Allah, in na yi wannan abu ne dan tsoronka da kuma da kace a bi iyaye, ya Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita. Sai dutse ya ɗan matsa kaɗan amma ba za su iya fita ba. Na biyu sai ce ya Allah, akwai wata mata, ita ce a haƙƙun nasu ilayya, ita na fi son ta cikin mata, ƴar bafana. Wata rana buƙata ya dame ta, talauci, ta zo ta neme ni in taimaka mata, nace ba zan taimaka mata ba sai ta bani, nace ba zan taimaka mata ba sai ta bani kanta. Na ɗauki wannan abu na bata. Lokacin da na zo da sadu ita ce ka ji tsoron Allah, kar ka tube zobe sai da abin haƙƙinsa. Na ce to wannan abun da na ware na baki shi kyauta, ki je fi sabilillahi, ban yi bukatan da ita ba. Ya Allah, in na yi wannan ne don haramta zina da kai, Allah ka buɗe mana ƙofa ka mu fita. Sai dutse sake matsawa amma ba za su iya fita ba. Na ukun su na ƙarshe ya ce yayi tawassuli ne wajen mai da haƙƙi ga mai haƙƙi. Yace shi yana ɗaukar mutane ko dugo ijara. Wata rana ya ɗauki waɗansu ma'aikata, wani ya zo latti, kuma sai da aka tashi ya ba su kuɗin, sai shi wannan ya rena, ya ga ya kamata a ba su duka daidai. Yace sai ya yi fushi ya tafi ya bar kuɗin. Sannan a kwana a tashi, bayan ya tafi na sayi wata dabba, ina kiyo ina kiyo, zuwa wani lokaci dabban nan ta zama garke suka yi yawa. Wata rana da ya dawo ce ba shi haƙƙinsa, sai na ce masa ga haƙƙin ka can, ka je duk wannan garken dabbobi naka ne, ka je ka ɗauka. Sai ya ce a kar ka yi wasa da ni mana. Na ce masa a ba wani wasa, duk naka ne, kaji kaji dabba na saya guda ɗaya na kiwata har ta yi yawa, ka je ka ɗauka. Ya ce wannan mutum ya ɗauke dabbobin nan ga baki ɗaya tafi da su. Ya ce ya Allah, in na yi wannan abu ne don tsoron ka da kace a mai da mai haƙƙi haƙƙinsa, ya Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita. Shikenan sai dutse ta yi cancan duk suka fita. Wannan sun yi tawassuli ne bi amalihim, da aikinsu na ƙwarai da jin tsoron Allah. Da wannan ne nau'i na farko aka ce tawassuli mutum yayi da aikinsa ya halatta. Nau'i na biyu, mutum yayi tawassuli da siffofin Allah. Duk wata siffa da ta Allah da ka sani, kana neman arziki ka ce ya razzaqu rzuquni, ya rahmanu rahamni, ya ghafuru ifirli, ka yi tawassuli da siffofin Allah. Allah ka mun kaza, kai ne kaza ne Allah. Wato duk wata siffa ta Allah ka roƙe shi da shi, shi ma tawassuli ne. Nau'i na biyu kenan. Tawassuli na uku na ƙarshe da malaman suna kawo shi ne tawassuli bi du'a salihina, kai tawassuli da addu'an mutanen kirki. Shine ina da buƙata na cewa ne taimaka min da addu'a, ina son kaza, ina son aure. Kamar yadda Umar wata rana zai tafi Umra, ya ce wani hadisi wasu sun hassana shi, wasu sun rauna shi, amma dai akwai malamai da suka hassana shi. Lokacin da Umar zai tafi Umra, manzo Allah ce masa ya Umar, la tansa na fi du'aika, kar ka manta mu cikin addu'anka. Da wannan hadisi kenan ya halatta ka nemi ɗan uwanka ya taya ka addu'a, tunda manzo Allah matsayin sa na cikamakin annabawa da yafi kowa daraja, gashi ya ce Umar kar ya manta shi da shi wajen addu'a. To da wannan tawassuli ne ya halatta. To waɗannan nau'uka na tawassuli shine wanda malaman suna da na karanta da suka ce halatta. Amma tawassuli da zati bijahi, suka ce wannan ba daidai ba ne. Wannan shine rarraben tawassuli da kace maka bayani. Kuma shine wanda yake tawassuli da zati da shine mamnu'u din.
Kamar da mace ya su kashi kashi biyu, akwai mamnu'un, akwai mashru'un. Mashru'un shine wanda na faɗa guda uku nan. Mamnu'un shine kai tawassuli da zatin wani, ka ce ya Allah, dan darajar wani ka bani kaza, dan girman wani, dan zatin wani ka bani kaza. Wannan ne malamai suna suka ce a wannan gairu mashru'. Wannan shi ne gurgurdan fa'ida, ba san me ya kace.
Ya wata mana. Na ji daɗi da malam ya mana bayani akan tawassuli al-mashru' da al-mamnu'. Kuma alhamdulillah wurin bayani na tawassuli da mashru' duka hadisan da ya kawo mana sahihai ne, banda hadisin da ya faɗa na ƙarshe wanda ya ce dama akwai yawa, akwai maganganu a kai.
Akwai maganganu malamai.
Dan wanda ya kawo makan na al'amalu saliha na mutane ukun nan, lallai wannan muttafaqun alaihi baina shaykhain, Bukhari da Muslim sun rawaice shi. Yana daga cikin daraja kusan ta kokowa wurin riwayan hadisi. Masha Allah, to gafata malam, kamar tawassuli da imanin mutum fa?
Ban san me kake nufi da tawassuli da imanin mutum.
Kamar mutum ya tawassuli da imaninsa akan Allah ya masa abu, imani musamman.
A wannan yana cikin kashi na uku nan da aka kawo, shine mutum ya tawassuli bi amalihi, da ayyukansa. Don imani aiki ne, an kuma sa ka kai duk abin da shari'a ta sa ka kai aiki ne, za ka iya yin tawassuli da shi. Karatun Qur'ani aiki ne, an sa ka kai, za ka yi tawassuli da shi. Addu'a aiki ne, an sa ka kai, za ka yi tawassuli da shi. Inda Allah ke cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. Kenan ya nuna addu'a ibada ce mashru' ne, zaka mutum zai yi addu'a, zai tawassuli da imaninsa. Ya Allah, dan imanin da na yi da manzonka, ya Allah ka bani mata. Ya dan imanin da na yi da manzonka, ya Allah ka bani aljanna. Ya halatta, ya halatta.
Gafata malam dai gani.
An ba da TV ba ka kawo sadaki, an ba da TV ba ka kawo sadaki ba, an ba da mata.
Allah za ba jini a cikin gida ba.
Ayyuka ne, ai sun sani, sun sani, akwai wata hanya.
Alhamdulillah, gaskiya ne wannan magana da malam ya mana, haka ne, imani dama aiki ne da kudiri da furuci kuma. Kuma ya daidai da ayar Alkur'ani da take bayanin ulul albab masu roƙon Allah a cikin addu'ansu suna ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum, sai suka ce fa amanna. Dalilin haka rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Kaga rabbana faghfir lana, kaga fa ta zama sababiyya saboda wannan tawassuli, tunda mun yi imani, fa bi sababi imanina ya rab kenan faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Masha Allah, mun ji daɗin wannan. To tunda suka kasance nau'in tawassuli waɗannan guda uku, shin tawassuli da gaba, ko da yake malam ya saka shi a ɓangaren al-mamnu, ya ce shine aqida ta Ahlus sunna. Shin akwai a cikin Ahlus sunna wanda aka samu ya saba wannan abu, ko duk Ahlus sunna sun yi ijma'i?
Wallahi wannan ba zan iya sani ba, saboda ban yi ihada da dukkan littattafan malaman suna in ce kowa ya tafi akan haka ba. Ni wannan na faɗa ne gwargwadon abin da na sani wanda na karanta littattafan da aka yi su akan tawassuli shine. Amma a ce a samu wani bai saba ba, wannan ba zan iya faɗa ba dan ban karanta komai ba. Ta iya samu wani shi ya saba, yana ganin za a iya tawassuli sabanin haka. Wannan da iya samu, yawa, da iya samu.
Wato abin da ya sa na tambayi malam akan wannan shine, akwai cikin fatawi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya zo a ciki yake ce akwai hadisin nan, in ji shi yake faɗi, ya ce wanda Turmuzi ya rawaita, ya ce ya sahaha shi, in ji Ibn Taymiyyah, cewa wani makaho ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi, ya ce ni makaho ne, wato hadisin Uthman ibn Hunayf kenan ko, ya ce ni makaho ne ya Rasulullahi, ina so kai mun addu'a ido na ya budu. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, wani da kai haƙuri da ya fi maka. Yace ya Rasulullahi, ni na matsu, ni dai so nake kawai in ga ido na ya budu ina kallo. Yace to shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi ka tafi ka je kai alola kai sallah na fula raka'a biyu. Ya koya masa wata addu'a. A cikin addu'an akwai Allahumma inni atawassalu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma. Sai Shehul Islam ya kawo wannan hadisi. To ko menene tarihi da malam zai akan wannan, cewa Allah ina tawassuli da annabinka Muhammad.
To amma ka ɗan rage ma Ibn Taymiyyah bayanin sa da ka karisa, akwai ta'alikin da na so na kashe kunne in ji ta'alikin da kai kuma ka ba da ka kawo kawai can ya kawo hadisin. In kawo hadisi ne ba shi kadai kawo da tafi da dama sun kawo hadisin, amma shi me ya ce game da
Ni a wanda na karanta abin da ya faɗi a ƙarshen hadisin ya ce irin wannan at-tawassulu bihi hasan.
A'a, sai bayani
Sannan kuma ya yi riwaya.
Ji tsoron Allah kan faɗi duk bayani.
To shi ke wanda na sani a cikin wanda na sani don gaskiya ban karanta tabbata bai duka ba.
A in ka karanta wani za ka gani.
A cikin wanda na sani har yanzu ya yi bayani ya ce yana daga cikin, ya ce wannan matsala akwai ikhtilaf a kanta. An samu riwaya daga Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, ya ce a cikin wata takarda da ya rubuta wa wani malami, in ji Shekul Islam yake faɗi Ibn Taymiya, ya ce shi ma dan wannan addu'a na wannan tawassuli da ya zo a hadisin makawon, shi ma in ji Imam Ahmad yana yi. Sai Shekul Islam ya ce watakila abin da ya sa Imam Ahmad ya yadda yake tawassuli da irin wannan, watakila bi akan ɗaya daga cikin ra'ayoyinsa mai tafiya akan cewa mai yiwuwa ne wani mai daraja a cikin halittar Allah a rantsewa Allah da shi, ba wai rantsuwa na ka ce wa mutum don wani ba, a'a Allah don wani, wato yana babin tafsim, yana ce alqasmu ala Allah. Yace watakila saboda na da wannan ra'ayin shi yasa ya yadda da ya rinka addu'a da wannan nasi. Wannan shine abin da na sani.
Akwai ɗan ƙarin bayani da ya yi wanda shi kansa yana tafiya cewa wannan makaho ya yi tawassuli ne bi du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Na yi zaton za ka ambaci wannan, ya ce ya yi tawassuli ne da addu'a manzon Allah. Bayan ya yi wannan, manzon Allah kuma ya yi masa addu'a. Don haka sai ya saka ya cikin ƙarƙashin wannan guda uku wanda ya halatta, ba wai da shi zatinsa ba. Don babban dalili da ya ƙara kawowa da shi da sauran malamai suka ce ai akwai hadisi na Abbasu, baffan manzo ammu rasuli sallallahu alaihi wasallam, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da sahabbai suka zo suka same suka ce ya rasulullah, a ya Abbasu, wato Umar yake same ce lokacin da manzon Allah yake da rai mukan yi tawassuli da shi mu roki ruwa a yi mana ruwa. To yau ga manzon Allah baya nan sai muka zo wurinka. To shine da ya zo yake bayani ana yake ce idan da can sun yi tamakamu ya yi tawassuli ne da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kuma sahabbai sun kasance a wancan lokacin ma da suka je sun yi tawassuli ne da zatin sa na roƙon ruwan, ai manzon Allah da rasuwansa da bayan rasuwansa zatinsa yana nan kuma darajarsa yana nan, rasuwansa ba za ta rage masa wata kima ba, yanzu ma sai su sake yi kawai. Yace amma sai suka bari ba su yi da manzon Allah ba, sai suka zo wajen Abbasu, ya nuna kenan da addu'ansa ne. Dan manzo Allah ko yana da rai ko bai da rai ya fi Abbasu daraja, na san kai ma baka kokonto akan wannan. To amma me yasa suka bar manzon Allah din suka zo wajen Abbasu cewa ashe addu'a ne, kuma mai rai ya halatta ka roƙe maka addu'a, amma tunda sun san manzon Allah ya rasu magana ya musu addu'a babu shi ya kare, zaka suka zo wajen babban su Abbasu. Ibn Taymiyyah yana da wannan ra'ayi, akwai littafi da ya sukutum da ya sunansa at-tawassul wal wasila. Wa ai ka sani.
Na ga karanta littattafan Shekul Islam, Allah ya ji shi. A wato gaskiya ne wannan magana da shi malam ya bayani, gaskiya ne akwai masu wannan ra'ayin, amma wato malam zai zan ɗan yi nauyin in ce mun ɗan saba kaɗan.
A'a, wallahi yana daidai ne mu saba. In muka saba, kai ka ɗauki fahimtar ka ne ɗauki nawa, babu dole. Yawwa ai eh, ci gaba, ci gaba.
Wato ni a wato ni a fahimta ta a dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan gaskiya ne annabi ne ya lakana masa, kuma in annabi ya masa addu'a ma duk tana iya yiwa, amma ga sigar yadda hadisin ya zo, in ba mu ɗauki wani misali ihtimali ba, mun ɗauki kawai nasin hadisin cewa annabi ya ce da shi ka je ka yi alola, ka yi nafila a raka'a biyu, in ka yi haka ka ce annabi bai koya masa ya faɗi cewa ya Allah Ubangiji, ina tawassuli da annabinka annabi Muhammad.
Eh.
To ni sai a fahimta ta fa sai na ga kamar cewa annabi ya koya wa wannan makawan yin tawassuli da shi ne, amma ban san ko menene
To wallahi idan ka yi wannan fahimta, ba zan ce fahimtan ka ko ka yi laifi ba. Dama za ka samu aya ta zo kowa da yadda yake fahimtanta, hadisi zai zo kuma kowa da yadda yake fahimta. Allah da ya yi mu kala kala ɗin nan, kaga wani fari, wani baki, wani siriri, wani kakkaura. Wallahi haka fahimtar mu take. Sai za ki cewa idan mun yi saɓani mu bai wa kowa uzuri ba tare da mun kafirta wani ba, in dai abun ba ya kai ga kafircin ba ne. Saboda haka nan in ka ɗauki wancan fahimta, ba dan ce ko baka yi daidai ba. Da yi da a samu malamai da dama kila masu fahimta irin naka nan. Da haka sai ma farko nake cewa in mun samu saɓani, kai kayi nan, ni na nan, kowa ya riƙe fahimtarsa, shikenan kawai. Allah ya sawwaba mu, wannan shine.
Na ji daɗin wannan adalci da malam ya. Dan har a ciki shi Shekul Islam har akwai ra'ayin wannan da ya kawo, wato akwai ba Shekul Islam ne ya kawo shi ba. Bayan ya kawo ra'ayin Imam Ahmad, ya faɗi ra'ayinsa akan cewa yana tawassuli da wannan duk a cikin fatawi nasa. Sannan kuma sai na sake ganin wata matsala har yanzu Shaukani ya tattauna a kanta mai kama da wannan a cikin Addurrun Nadid fi Ikhlasi Kalimat Tauhid. Al-Imam Shaukani kuma ya sani salafi ne.
Sai ya taɓa yin shi'a.
Malai da zai ya ɗaga tsaye jiya. A Imam Shaukani rahimahullah ya tashi a bi'a na Shi'a, family ɗinsa, yankinsa duk Shi'a ne, musamman ma Zaidiya. Shi yasa daga baya ya yaki takalidi mummunan yaki wanda kusan samun wanda ya taɓa yin irin haka irin shi yana da wuya. Gaskiya ne Imam Shaukani ya yi irin wannan bayani. Sannan na ga har yanzu Sultanul Ulama Izzuddin Ibn Abdussalam shi ma ya kawo, har ya ce shi a ra'ayinsa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne, saboda dogaro da wannan dalili na wannan hadisi wanda Tirmidhi ya hasana ya sahaha, ya ce dogaro da wannan hadisi na Uthman bin Hunayf, shi a ganinsa shi ne ya ba da ƙofa na yin tawassuli da annabi, amma shi a ganinsa shi shi kaɗai, kar a ƙara da wani. Lura da fahimtar wannan hadisi, shi yasa lura da waɗannan ne ma sai ya ga malamin na tafiya kan cewa lalle a cikin Ahlus Sunna din akwai wasu wanda suka ɗan tafi akan tawassuli da zawat akan yi shi ma dama mai maganar ba wai yana itikadin shi annabi yake roƙo annabi zai masa abun ba. A'a, Allahumma ya ce, amma saboda wani ya faɗi annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa malam ya ji na faɗi abin da na faɗa sai.
A gaskiya ne ma na ji daɗin tattaunawa da muka yi, kuma idan ana haka da a samu sawa kusan matsaloli da dama guda huɗu wadda suka ce suna son mu tattauna, amma babu laifi zuwa gaba wasu matsaloli ma za su iya tasowa a zo a tattauna. Wato in ana haɗuwa ɗin haka, ya ji nawa in ji nasa, ya ji ya ji dalila in ji nasa, aka samu taqarubul afhami. An gane? Maimakon kana nesa ina jin ka, ina nesa kana wuri na, sai masu yan kaiwa da kawowa, wannan kusa yake da raba al'umma a ƙasar nan irin waɗannan abubuwa. Saboda haka kullum nake cewa idan wani ya ji na faɗi abu, to gaskiya ko ba abu da take same ni ji me dalili na. In kuma ya zo shi na ji nasa, to ƙarshe mu bai kowa uzuri, kowa ya riƙe nasa. Wannan shine ina ga. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun ji daɗin wannan bakonci da malam ya karɓa namu. Mun ji daɗin irin tarbanmu da ya yi, mun ji daɗin irin sauraron tambayoyinmu da ya yi, mun ji daɗin irin amsoshin da malam ya ba mu. Mun kuma gode wa Allah kafin komai, ko da yake ban san ko akwai wani tambaya ba.
Suna so su yi tambaya, akwai wani suna so su yi tambaya. Don Allah masu tambaya, duk wanda ya tambaya ya ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ka yi tambaya don fahimta ba don ka fito da wani abu ka soki wani ba. Ya san aƙidata, na kuma san tasa. Amma ya yadda zai zo mu zauna mu tattauna, haka magabata suke. Don haka nan duk wanda zai yi tambaya, ya yi tambaya tsakani da Allah akan abun da bai gane ba, ya yi tambaya. Don dama mun ce za mu ba ku dama ɗaya bayan ɗaya. Mun gane? Yawa. Malam bismillah.
Salamu alaikum.
To ina zuwa, da Allah ya haƙuri, za mu ba ka. Ya haƙuri. Malam, da kake cewa bismillah.
Ina son yi tambaya ne wa shi Malam Ahmad.
To bismillah malam, gashi wani sai maka ga Malam Ahmad.
Ya ce malami Ahmad.
To, shi kenan. A'a, yau na kai malam ne.
Ina ji, ina ji ga
Sau da yawa nakan ji a ƙarshen maganan malam yakan ce ya gane cewa bambancin su da malam matsala ce shakaliya ba jauhariya ba. Shine ɗalibai iri na Muke da buƙatar malam ya mana bayani menene shakaliya da jauhariya ɗin nan saboda mu daɗa fahimta.
Wato a taƙaice tambayin da shi malam yake yi, ya ce yakan ji duk abin da muka tattauna shi da Malam Idris, nakan ce na fahimci cewa wannan jayayya da muka yi banda ta ƙarshe ɗin nan, jayayyan wato a sai shakliya ce ba jauhariya ba. Shine ya ce watakila irin sa wai ɗalibai wai irin sa, amma Allah ba ɗalibi yake ba, na san ni ne da ya jayayya da wato a ya sani ai na sai yana kyauta da zato, shi yasa yake kira da bala. Wato yake ce wai a fassara waɗannan kalmomi, me ma'anar shakli, ne ma'anar jauhari. Ma'anar shakli shine abin da bai da kima cikin abu, wato kamar ka ce kalar mota. Mun saba ne kawai wurin cewa shin wannan mota fara ce ko baka, amma dukkan mu mun yi daidai cewa mota mota ce, da ƙarfe aka yi ta, tayunta huɗu ne, direba ɗaya ne ke tuka ta, sayri ɗaya ne da ita, sannan tana da boot, sannan tana da gaba inda ake buɗe gone da ake ce kome kun sani ba direba ba.
Tayi
To wannan shine ma'anar shakli da jauhari, wato kamar yadda ka san bambancin tsakanin arab da zat, haka tsakanin bambanci tsakanin shakli da jauhar. Allah ya sana daidai.
ga wani ya mance da rediyon sa, Allah in zai zo biya ne karɓa ko rediyo ne wani ya mance na wani. To malam, akwai yawa malam anta. Eh, wa kake so ka tambaya, shi ne ko ni?
Ya kamata kayyade masu tambayan da abin da zama hayaniya kayyade.
Ni? To. A'a, ina da haƙƙi ba da bismillah. Ni ko bismillah. Na minti 5. Da Allah ku yi shiru ku ji tambayar sa mana, ya da ɗalibai. Amma shi wannan na wajen ayan Qur'ani, idan ka saurari bayanin da muka yi cewa farkon ayan ta fara da ilimi, ta rufe da ilimi, dalili kenan. Sannan shi kuma na wajen hadisi, shi kansa manzo Allah ne lakana masa ga irin addu'an da zai je yi. Tunda manzo Allah ya lakana masa ga irin addu'an da zai je yi, aka nuna cewa addu'a ne. Inda manzo Allah bai lakana masa ba, kawai wuce da zahin manzo Allah ai ya isa. Ka gane da matsalar take?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Malam, ni na fara fa malam.
Ina da tambaya ne.
Salamu alaikum malam, tambaya na shine.
Tambaya na shine,
Tambaya na shine malam, akwai matsaloli da kuka tattauna wadda ni
malam, sai mun bayani ayoyin da suka nuna yadda gaibu yake a musulunci. Ina so a yi mana bayani yadda suke a Qur'ani a musulunci, da shi ya fahimci gaibu. Eh. Ina so ya faɗa mana fahimtar sa a
A to wani bayani yawan su yake so a kawo ne ko kuma ko ne?
yawan ayoyin da ya nuna banda Allah ba wanda ya san gaibu.
Ai dama oh to
Ina so ya mun bayani yadda ayoyin suke a musulunci.
idan ka saurari bayanin da muka yi cewa gwargwadon bayanin da yi cewa akwai
Ni dai na masa tambaya ne, in da ba shi dama ya ba da amsa.
a'a, wai shi ne ko ni, shi ne ko ni, to ai wai kai ne.
Eh, ina so shi nake tambaya. Shi wannan malamin nake tambaya.
Wato abin da
Saboda mu mun fahimci cewa sauran gaibobi suna zuwa ƙarƙashin ayan wala yuhiduna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a. To muna so ya kawo mana su mu ji su. Saboda mu fahimci bayanin sosai.
Eh to wato abin da shi malami mai tambaya yake faɗi, ya ce wai lalle ne sai na yi bayani maganan gaibu a ƙarƙashin ayan da wai tace wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a.
Yana
Ma'ana mutane halitta gaba ɗaya ba za su iya kewaye wani abu daga cikin ilimin Allah ba sai da ɗan abin da Allah ya ga dama. Shi ne ce wai lalle ne in kawo wasu ayoyi. Ina ga wataƙila ko yana nufin irin ayoyin nan ne na cikin surat Ali Imran da take cewa ma kana Allah yuqiyakum ala al-ghaibi walakin Allah yaktabi min rusulihi man yasha'u, cewa Allah bai kasance zai tsinkaye da ku ga abin da ya fake ya fakar da shi ga barin ku ba, sai dai Allah yakan yi zaɓe ne daga cikin manzanninsa wanda ya ga daman zaɓa.
Wato ya sanar da shi wani abu wanda sauran mutane ba su sani ba. Ko kuma kamar ayan nan ta cikin suratul jin bai ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasul. Allah shine masanin gaibu, amma ba zai tsinka da kowa gaibunsa ba sai wanda ya yarda da shi na daga manzo. To ban san ko irin wannan ayoyin yake nufi ba.
Malam sai
Ya tafi?
Malam sai ni. Malam, akwai abin da kuka bar mu ne akan duhu nake so ku Eh, nake so a fahimtar da mu.
Ko kamar ku akan duhu?
Kun tattauna matsala na farko akan maganan cewa shi Ubangiji, daga farko kai ka ce Ubangiji yana tare da mutane ne da iliminsa. Shi kuma ya ce a'a, daga baya kuma ya zo ya ce eh, shi ma haka. To shi nake ina zuwa, shi nake so in fahimci cewa yanzu shin Allah yana ko ina da iliminsa ne ko kuma yaya, ko kuma da zatinsa? A shi dai.
Wato yana tambaya ya ce, ko da yake a cikin tambayansa wato ya yi wani abu kamar mai kama da kuskure. Ya ce wai na yarda cewa a ko'ina Allah na nan ne kawai da iliminsa. A ni na ce wato inda aka ce bi ilmihi, nassin Qur'ani bai faɗa ba, hadisi bai faɗa ba. Inda aka ce bi zatihi, nassin Qur'ani bai faɗa ba, hadisi bai faɗa ba. Na tsaya inda Allah ya tsaya, na tsaya inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsaya. Tambayar da ya mun kuwa ina ga shine bayanin da malam ya yi mana cewa wasu qalu anhu bid'a.
Sai na biyu.
Ya karasa, ya karasa.
Tambaya. Sai na biyu malam, nan da kai magana ana tawassuli da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuka ce ya taƙaita ne daga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin ina matsayin tawassuli kuma da sunan wani kamar yadda ake yi? Eh.
Matsayin tawassuli da sunan wani, in ji malam ya ce lalle ne in amsa.
Haka.
Wato tawassuli da sunan wani ma'ana wani wanda ba ne Muhammad ba kenan ko? Sallallahu alaihi wasallam. To zan gaya maka ra'ayin da wato Shaukani ya faɗa. Ka sai na danganta mutum maganarsa, ina so ka fahimci cewa ni ba ni na yi ta ba, ni na fita a ciki, kaka ce ka ce kaza. Yawa Imam Shaukani a cikin Ad-Durrun Nadid fi Ikhlas Kalimati Tauhid yayi bayani ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da kace kana tawassuli da shi, kace bi nabiyika Muhammad, ai ba dan saboda Muhammadu Muhammadu ba ne, a saboda lima qama bihi min an-nubuwa. To tunda wannan ma'ana ta nubuwa da ita kake tawassuli, a sai lokacin da kace Allah ina tawassuli a wurinka da malam wani, kai a zatanka har zuciyanka kana kyautata zaton cewa malam wani mutumin kirki ne ya daje ne a wurin Allah. Yace to kenan a wannan babi za a ce li mattasafa bihi ko lima qama bihi min al-ilm, wanda wannan ma'ana kai amfani inda ita kake nufi. Yace to ba za a mu kira ka kafiri ba.
Ka ji bayanin da ya ce?
To bata taƙaita ga manzon Allah ba kenan.
A'a, to amma ai da su da ya kawo cewa da wannan malami ya ce yin tawassuli da wani ba manzon Allah ba, ya ce ba daidai ba ne, shi da kansa ya faɗa nan.
A to alhamdulillah.
Izzuddin shi ne ya faɗi wannan ra'ayi, shi kuma wannan wanda na kawo na Shaukani.
Yusuf ya faɗa. To tun da ya faɗi wannan ya kawo kuma ra'ayin wani malamai, kaga kai kana da zaba, kana da ma ka ɗauki na wancan, ka ɗauki na wannan, shikenan. Ko ba ka ji ya kawo maka sunan da malam ba, shikenan. A ina ga saboda